Yanda kai ga ƙoƙarin ka kuɓuce ma shaiɗan, sai ya yi ƙoƙarin shi ma ya ga ya zo masallaci wani abu gari da ke cikin sallah, ka tashi da ya sa cikin sallah, shaiɗan kuma yana cikin kuɓutar da wannan a lokacin mun yi sallah. Za mu lura cewa duk sanda ka ce Allahu Akbar, amma shaiɗan ya damu abubuwan da zai ringa tuno maka. Idan ka abu ya sai da ka samu halin sa, ka rasa yaushe wani abu ne so yi ka manta, da ka ce Allahu Akbar, sai shaiɗan ya ringa nan maka su kala kala daban daban, tuno wannan, tuno wannan, tuno wannan, da za ka yi wannan sharrin na shaiɗan, shi ne abin da ta da lokacin da ke sallah shi zai zo ya wani malami Muhammad ya ba misali din ya yana warware wannan matsala ta sallah na shaiɗan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai iya shiga sallah ya tafi da ladanta gaba ɗaya, wani zai iya shiga sallah ya tafi da lada ɗaya, wani 2 bisa 10, wani 3 bisa 10, wani ya tafi da rabinta, wani ya tafi ko bai tafi da komai ba a sallah, saboda ya tafi. Haka hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan bawa ya ce Allahu akbar, Allah madaukakin sarki ya ce akhu, wato yayi wannan hijabi, wani hijabi da ake sawa, idan ka ce Allahu akbar sai yayi shi, wato ga kanan kana ga da Allah da ka da Allahu akbar ake tambaye da kai da kuma ne da malamin sai ce ya ga ta samun mafita daga wannan ikhtilas na shaitan, sata shaitan da yake yi mutum a cikin sai da rawu su ka wani yaya za ka kuɓuta da wannan ran? Sai mutumin ya ce yaran ya ta kora karen ne, sai in ya dawo fa, ya ce zan ƙara korarsa ne, sai ya dawo fa zan ci masa. Malami ka kan ita ya taimaka kuma ga mai shi a kusa ga yawo mai karatu ya kana karam ka huta. To kai ma Allah ya kawo maka halli, idan ka shiga sallah ka ga shi dan yana taimaka wannan ikhtilas ne da Annabi alaihi wasallama ya koya maka da zaka yi sharrin wannan shi. Ka ce Allahu akbar, ka ji ka fara tunanin abubuwa na duniya da yawa sun dame ka, kai ƙoƙarin ta dinga kana kauce, ana ta dawo maka, ka kauce ya dawo maka. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana da Allah to za ka yi sai da mutum ya ja'ala fa in zaghna ka shaytan nasbun da dan ya dame ka ya waye ka, ina za ka sai ka samu Allah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ji wannan abun a sallah, to ya uziya sai ya tofa a gefensa na hagu sau uku. Yanzu kaddara ka tada kabbara Allahu akbar, ka fara karatu, alhamdulillah, kana ta karatu, ka da fara jin gano abubuwa, ina jin gobe ne abubuwan nan fa, jibi kaza kaza din mu fa yana nan, ga alƙawarin da aka min ya kusa zuwa. Kai na tuno abubuwa, tunanin ba ya ce daga inda sallah yake, domin wani zai zo ya tada kabbara har liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, bai ma san me aka yi ba. Shi da liman ya yi kuma ya Allah ya dinga bin sahu layi, aka su tunano wanda ya gaya masa raka'a farko mai karanta. To Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa zai iya faɗar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantawa a sallah na shekara guda.
Duk sallar da aka yi ranar kaza ga watan kaza ya karanta kaza a raka'a ta farko, raka'a ta biyu ya karanta kaza. Yanzu za a bi mu layi sallah asuba, limamin mai ya karanta? Wani dai sai dai a ƙyale shi kawai. To umniya ya ce su waɗannan suna da wannan. In ka ji sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to fi an gefen ka na dama, insha Allah Allah sai ya gama maka da wannan shaitan. Saboda khushu'i shine gaba muhimmanci mafi muhimmanci a cikin sallah da zaka tafi da gomashin lada. Sannan kuma daman yana cin abin da zai taimaka maka. Gaba na biyu shine hammunka, umniyarka, fatanka, burinka ya zamanto yana bisa wannan abin da ka zo yi na sallah din. Shi yasa magabata ana ruwaitowa in suka zo suka zauna, kowa sai a ce ya buri, kamar yadda Hajib bin Mansur, Allah ya masa rahama, wanda ya shugabanci ƙasar Andalus, ƙasar Spain kenan a yanzu, lokacin da musulmi a lokaci. To shi a wannan lokacin da ake cikin wannan gwagwarmayar ma yana harkar sana'arsa, kuma ɗan dako ne shi, Hammar, ya kasance yana kora jaki na ɗaukan dako. Sai suka zo da shi da mutanen suka zauna a gurin wata bishiya, sun gaji. Sai ya tambaye su, su uku ne, sai ce kai buri da Allah mi buri, me za mu fata? Sai shi wannan Haji bin Mansur yake cewa ku yi fata mana. Sai ku ya ce kai mu duk mun gaji, kai mana muna magana wani ya takura musu dai sai sun yi fata. Sai ɗaya daga cikin su ya ce to kai ka fara yi mana. Haji Mansur ya ce ni ina fatan in zama shugaban wannan ƙasar ta Andalus don in taimakawa addinin musulunci, don in kawo haɗin kai a musulmi, don in ceto wannan musulmai daga halin da suke ciki. Kuma Allah sai da ya bashi nasara saboda fatan da ya yi. Shi kuma da kusa da sai ya ce kai kuma fa? Ya ce ni kuma ina so idan ka zama shugaba, sannan ka bani dinari 1000, sannan ka bani mata guda 100. Ya ce to kai kuma fa? Ya ce ni kuma ina so in ka zama shugaba ka sa a mun bulala 40, sannan ka sa a zagaya da ni a jaki. Ce to shikenan. Shi Hajjin yanzu dole ya yi ƙoƙarin ya za a yi cin fatan da yake da shi, domin Allah ya ce wasari ila maghfiratin min rabbikum, kowa ya haƙi ƙoƙari ya ga ya cimma samun nasara. Fatansa shi ne ga ce musulmi. Dan haka sai ya tashi yana ta ƙoƙarin ya za a yanzu ya zama shugaban nan, tunda yanzu burinsa kenan. Yana ta aiki ba dare ba rana. To alƙawarin Allah ne, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk sanda kai ƙoƙari akan wani abu, wallahi sai Allah ya taimaka maka. Shi yasa malamai suka ce nasa tana farawa tun daga zuciyarka ne. Daga lokacin da ka ji kana burin abu, to ka fara tunaninsa, ka fara himmarsa, ka fara ƙoƙarinsa. Shi yasa muke samun matsala a cikin shugabanninmu. Yawanci suna fitowa da burin tara dukiya, ba da burin taimakawa al'ummarsu ba. Kamar yanzu wannan bawan Allah ya fito da niyyar taimakawa al'umma, sai Allah ya agaza masa. Ana nan wannan ƙoƙarin da yake yi sai da Allah ya cimma masa burinsa, sai da ya zama shugaba. Sai sa aka nemi waɗannan mutanen guda biyu bayan ya zama shugaba, ya ce ya faɗi sunayensu da yanayinsu, aka je aka nemo su aka kawo su. Ya ce suka yi fata, shi ɗaya na farko ya fara murna ce alhamdulillah tun da ka zama shugaba. Ce ashe baka manta da mu ba. Ya ce to ka tuna burin da kai? Ya ce eh na tuna, na yi fatan kaza da kaza, ka bani gona katotuwa, bani dinari 1000, sannan kuma ka bani mata jariya guda 100. Ya ce to aje a bashi abin da yake buri din. Kai kuma fa? Ya ce ai ni na manta. Ya ce a ni ban manta ba. Ya ce aje a masa bulala 40, sannan a zagaya da shi akan jaki. Yan fada suka ta bashi haƙuri, ce a sai an yi masa wannan hukuncin. Saboda me? Saboda ya tabbatar Allah mai iko ne akan komai. Allah yana da iko, yana da isa akan komai. Da haka daga ran da abu ya ji Allah maka. Haka su ma Abdullahi dan Umar da shi da Urwatu bin Zubair da Mus'ab bin Zubair da Abdul Malik bin Marwan sun taba zama su huɗu suka yi tattauna, suka ce kowa ya buri. Sai Abdul Malik bin Marwan shi sai ya burin cewa yana so ya zama khalifa. Shi kuma Urwatu bin Zubair sai ya burin Allah ya bashi ilimi mai yawa. Yanzu zai wahala ka ɗauko littafin ilimi na hadisi baka ja ambaci Urwatu bin Zubair ba. Shi kuma Mus'ab bin Zubair sai ya burin cewa yana so Allah ya bashi mulkin Iraqain, sannan kuma ya aura masa Sakina bint Hussein da wata mata da ake kiranta Aisha.
Duk wannan fatan da ya yi shi ma sai da Allah ya cika masa, sai da ya mulki Iraq, sannan kuma sai da Allah ya aura masa Sakina ɗin, saboda a Sakina a wannan lokacin ita ce yarinya da ta kowace 'yan mata kyau ana lissafinta a cikin kyawawa. Don haka shi yana ga burin aikin ya samu ya mulki Iraq, sannan kuma ya samu wannan. Abdulmalik bin Marwan shi kuma ya burin Allah ya bashi khalifanci. Kuma Urwa bin Zubair ya burin Allah ya bashi ilimin addini, kuma da Allah ya basu. Shi kuma Abdullahi dan Umar sahibu sunna sai burin Allah ya bashi aljanna. Kaga sun yi mulki ba mulki ne a gaban sa ba, yanzu ya samu aljanna. Duk waɗannan guda hudun kowa wannan abu da ya buri a ransa sai da Allah ya bashi. Abdulmalik dan Umar da ransa ke burin abu sai ya bashi. Ta nafsi ila shay'in, ba wani abu da rai na take sha'awarsa take burin same shi a cikin rasa ta burin samu a lokacin ake cikin takurawa al'umma. Allah ya ba mulki a cikin shekara 2 sai da ya daidaita al'umma, sai da ya daidaita abubuwa suka dawo kowa yana mamakin yadda suke. Sai burin ina ma ya samu aljanna, don haka sai fara tunanin aljanna. Nan ma kuma Allah maɗaukakin sarki sai da ya sa ayyukan da duk wanda ya tuna shi zai san cewa wannan muna kyautata masa zaton insha Allah tabaraka ta'ala ya samu aljanna. Allah ubangiji maɗaukakin sarki ma ya samu aljanna, ya yafe mana kurakuran mu, ya gafarta mana zunuban mu. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.